Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta. Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Allon Sihiri kashi na 34 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya na tsaya a daidai inda jarumi na 19 ya sanya hannunsa a cikin akushin ya ɗauko, kuma ba tare da ya ɗauko sunan Sarki Shaharan ba. Sai filin fadar ya ruɗe da shewa gami da kuwa, saboda an gane cewa lallai Sarki Shaharan ne abokin gwamnan jaruma Suhailat. Ai kuwa tana ɗauko dutsen ana duba aka ambaci sunansa. Ko da jaruma Suhailat ta waiga inda Sarki Shaharan yake suka haɗa idanu, sai ta ga ya yi mata murmushi kuma fuskarsa a cike take da annuri gami da farin ciki. Bisa mamaki sai sarki ya ga jaruma Suhailat ta maida masa martanin murmushi. Al'amarin da ya ƙara jefa shi cikin matsanancin farin ciki kenan, ya ji kamar ya fashe da kukan murna. Su kuwa sauran jama'a 'yan kallo babban baƙin cikinsu shine Sarki Shaharan da jaruma Suhailat ba za su yi wasan su ba sai a ranar ƙarshe. Amma sai aka ci burin wannan rana, nan take aka buga gangar fara gasa, aka kirawo jarumi na farko daga cikin baƙin jarumai mai suna Fairuz. A can ɓangaren jaruman birnin Istanbul kuwa sai aka kira wani jarumi mai suna Saihub. Jaruman biyu suka fito tsakiyar fili suka fuskanci juna. Ko da 'yan kallo suka dubi Fairuz da Saihub sai suka cika da tsananin mamaki bisa ganin wani abun al'ajabi da aka gani a tare da su. Jaruman biyu dukkanin sun kasance samari matasa waɗanda shekarunsu ba za su haura 25 ba, tsawonsu da kaurin jikinsu kai har da kamannin fuskokinsu ma ya kusan zuwa iri ɗaya sak, kai ka ce Hassan da Husaini. Matsakaicin farin ciki nan take ya ji kamar ya fashe da kukan murna. Su kuwa sauran jama'a 'yan kallo babban baƙin cikinsu shine Sarki Sharan da jaruma Salar ba za su yi wasan su ba sai a ranar ƙarshe. Amma sai aka ci burin wannan rana, nan take aka buga gangar fara gasa, aka kira jarumi na farko daga cikin baƙin jarumai mai suna Fairuz. A can ɓangaren jaruman birnin Istanbul kuwa sai aka kira wani jarumi mai suna Saihub. Jaruman biyu suka fito tsakiyar fili suka fuskanci juna. Ko da 'yan kallo suka dubi Fairuz da Saihub sai suka cika da tsananin mamaki bisa ganin wani abin al'ajabi da aka gani a tare da su. Jaruman biyu dukkanin sun kasance samari matasa waɗanda shekarunsu ba za su haura 25 biyar ba, tsawonsu da kaurin jikinsu kai har da kamannin fuskokinsu ma ya kusan zuwa iri ɗaya sak, kai ka ce Hassan da Husaini ne. Su kansu jaruman biyu abin ya matuƙar ba su mamaki, ba su san sa'ad da suka ƙura junansu idanu ba suna yin murmushi. Ana buga gangar fara gasar kuma maimakon su fara da zare makaman sai suka miƙa juna hannu suka gaisa, al'amarin da ya burge 'yan kallo kenan. Aka kama yi musu tafi gami da jinjina. Bayan Fairuz da Saihub sun gaisa sai suka saki hannun juna suka da baya taku biyar biyar, sannan kowannensu ya zare takwabinsa suka yi kallon kallo na tsawon 'yan daƙiƙu kawai sai suka rugo zuwa ga juna suka kacame da zababben yaƙi mai matuƙar ba ajabi cikin gagarumar jarumtaka, sara da suka ba sassauci, amma sai ga kowannensu na iya kare duk hare-haren da ɗan uwansa ke kai masa. Babu abin da ya ƙara ɗaure mutane kai face ganin yadda yanayin salon yaƙin Fairuz da Saihub ya zo iri ɗaya sak, tamkar wanda ya koya musu yaƙi mutum ɗaya ne. Sai da Saihub da Fairuz suka shafe kusan daƙiƙa 480 suna yin azababben yaƙi, kuma kowannensu yana yin yaƙin ne da dukkan ƙarfinsa da kuma niyyar kai abokin gwaminsa a ƙas. Amma sai hakan ta gagara, babu shiri suka ja da baya suka tsaya suna haki saboda tsananin gajiya a lokacin da kowannensu ya yi sharkaf da gumi. Kawai sai suka ji an buga gangar alamar cewa su ajiye makaman su yi gumurzu da hannu. Ai kuwa sai kowannensu ya gyara tsayuwarsa suna masu dunƙule hannayensu. Ko da aka sake buga ganga sai suka rugo da gudu suka sake kacamewa da saba zababben yaƙi ya zama na cewa suna kai wa juna naushi da bugu hannu da ƙafa babu sassauci, kowannensu na karewa iya ƙoƙarinsa gami da mai da martani. Wannan karan sai da Fairuz da Saihub suka shafe rabin sa'a cif suna wannan gumurzu, amma ɗayansu ya kasa kai ɗaya ƙasa kuma sun kasa yi wa juna illa. Ko da gana haka sai suka ja da baya a karo na biyu suka yi cirko-cirko suna kallon junansu, kowannensu ya kama yin tunani na ƙarshe akan yadda zai samu nasara akan ɗan uwansa.
Bayan shuɗewar 'yan daƙiƙu kaɗan sai suka rugo da gudu zuwa kan juna, ko da ya rage saura taku 4 kacal su haɗu, sai kowannensu ya daka tsalle sama, ai kuwa suna haɗuwa a saman sai suka doki ƙirazansu da ƙafafunsu, take duk su biyun suka faɗo ƙasa tim, suka bugu a kan ƙasa da gadon bayansu suka yi ragas. Nan fa filin wasan ya ruɗe da shewa, aka kama yi musu jinjina bisa ganin yadda kowannensu ya yi bajinta. Ko da Sahib ya miƙe tsaye sai ya je da sauri inda Fairuz ke zaune, ya miƙa masa hannu ya tashe shi tsaye, suka dubi juna. Cikin murmushi ya ce, "Ahe, akwai mai kamata a komai a duniya." Ko da jin wannan tambaya sai Fairuz ya ce, "Ni ma na yi matuƙar mamaki da ganinka, ya kai wannan sabon aboki nawa." Ko da jin haka sai Sahib ya rungume Fairuz ya ce, "Ina godiya ga Allah da ya bani aboki na farko a rayuwata wanda ya dace da ni. Ina gayyatar ka zuwa gidanmu yanzu domin mu je mu ci abinci tare kuma mu yi shira mu more." Ko da jin wannan batu sai Fairuz ya janye jikinsa daga cikin na Sahib, ya dube cikin murmushi ya ce, "Na karɓi wannan gayyata taka, amma kuma shugabata." Da jin wannan batu sai Sahib ya dubi Fairuz ya ce, "Yanzu kana nufin ka ce wannan kyakkyawar budurwa ‘'yar uwarka ce kuma ita ce shugabar ku?" Fairuz ya yi murmushi ya ce, "Wannan gaskiya ne, ‘'yar uwata ce." Bayan an kammala wannan gasa, Sarki Sharan ya ɗauki tambulan na ruwan inibi ya zuba cikin kofin zinare ya kama sha. Ita kuwa jaruma Suhailat sai ta juya ta tafi masaukinta, zuciyarta cike da sake-sake gami da waswasi, tana mai tambayar kanta a cikin zuciyarta, shin wani irin matakin tsaro kuma Sarki Sharan zai ɗauka a kaina da jama'a ta, alhalin za mu iya baiwa kanmu kariya daga kowane irin hari da za a kawo mana, kuma ai babu 'yan fashi ko 'yan harin su mame a cikin dajin da ke kewayen birninsa ko cikin birnin, bare ya ji tsoro ko za a kawo mana harin mamayar ba zato. Haka dai jaruma Suhailat ta ci gaba da wannan tunani har ta isa ɗakin da ta kwanta a kan gado. Kwanciyar take da wuya sai barci ya sace ta, saboda har a sannan maganin barci da likita ya shayar da ita bai gama sakinta ba. Kashe gari kuwa da farkon yammaci jaruma Suhailat ta yi shirin fita farauta daji, amma sai ta ƙi sanar da mahaifinta Sarki Zahar. Shi kan Sarki Sharan ɗin bata sake sanar da shi ba. Kawai sai ta ɗebi zakakuran dakaru guda 1,000 kacal daga cikin jama'arta suka fice daga guda huɗu kacal daga cikin jama'arta suka fice daga cikin birnin Istanbul. Da yake jaruma Suhailat ta san cewa idan ta bayyana kanta a fili mutane ne za su bi ta suna kallonta saboda kyawunta, sai ta yi ɓadda kama, ta yi shigar maza, aka naɗa mata rawani, aka kuma yi mata gemu da gashin baki. Maimakon su yi shigar mafarauta sai suka yi shigar fatake. Tun daga nesa dakarun su mame da Sarki Bauzur ya baiwa kwangilar sato jaruma Suhailat suka hango mutane biyar sun fito daga cikin birnin Istanbul a cikin shigar fatake. Sai suka fito daga inda suke ɓoye suka musu ƙawanya. Su da waɗannan dakarun su mame a cikin shigar baƙaƙen kaya suke, kuma sun rufe fuskokinsu da baƙin rawani, idanunsu kaɗai ake gani, kuma suna ɗauke da takuba, wuƙaƙe da kwari da baka, kuma adadinsu ya fi 1000. Kawai sai shugaban dakarun su maman, wani garjejen ƙato mai ƙirar sadaukai tamkar zana shi aka ya dubi su jaruma Suhailat ya daka musu tsawa ya ce, "Ko kuma su waye, daga ina zuwa ina?" Ko da jin wannan tambaya sai ran jaruma Suhailat ya ɓaci, ta ga cewa ai wannan tambaya ce ma ta rainin wayo. Har ta buɗi baki za ta baya amsa, amma sai ta tuna cewa tana yin magana za ta tona wa kanta asiri a jimillarta a gane cewa ita mace ce, don haka sai ta yi shiru. Take ɗaya daga cikin dakarun nata ya dubi shugaban dakarun su mame ya ce, "Mun fatake ne daga birnin Hasur, kuma mun gama cin kasuwa ne a cikin birnin Istanbul, yanzu muna kan hanyar mu ta komawa birnin mu." Ko da jin wannan batu sai shugaban dakarun su mame ya bushe da dariya, lokaci guda kuma ya tuɓe fuskarsa ya sake daka musu tsawa. A karo na biyu ya ce, "Ya ku waɗannan ƙananan ƙwari, kada ku maishe mu sakarkaru, ku raina mana hankali. Ina kuka taɓa ganin fatake babu haja kuma babu kuɗin da suka samo na ciniki? Kun cika fuskokinku da tarin gemun banza kamar waɗansu bokaye. To ku sani ce ma mu ba ɓarayi ba ne, domin mun sani cewa ba a yin sata a nan birnin Istanbul. Muna neman wata mace ne guda ɗaya, wai ta jaruma Suhailat. To tunda yanzu daga cikin birnin kuke, ko kuma yanzu ku faɗa mana yadda za mu yi mu same ta, tunda yanzu nan daga cikin birnin kuke, ko kuma yanzu nan takobi na ta sha jinin ku." Ƙorajin wannan batu sai dakarun jaruma Suhailat suka dubi junan suka yi dariya saboda sun san abin da yake faruwa. Kwatsam sai jaruma Suhailat ta ga an harbo waɗansu ƙananan allurori sun tsire dakarun nata hida a cikin wuyansu, sun zube ƙasa matattu. Cikin tsananin fushi da mugun baƙin zafin nama jaruma Suhailat ta daka tsalle sama da kan dokinta tana mai zare takobinta ta yi shawagi akan dakarun sumamen.
Kafin ta duro ƙasa ta sare kawunan mutum 40, sai ga jini na tsiri ta cikin dungulmin wuyansu. Ko da ganin haka sai dakarun sumaman suka taso mata gaba ɗayansu suka afka mata da yaƙi. Nan fa jaruma Suhailat ta rinƙa da gargazar dakarun sumaman tamkar tana sassabe a gona. Da inda ta sa gabanta sai dai ka ga maza na zubewa ƙasa rututu. Ko da shugaban dakarun ya ƙura wa jaruma Suhailat idanu ya lura da yanayin yaƙinta, sai ya daka yaransa a tsawa suka ja da baya suka bar jaruma Suhailat a tsakiyarsu tana fuskantar shugaban nasu. Shugaban ya nuna jaruma Suhailat da ɗan yatsansa na hagu ya ce, na rantse da gemun ubana wannan jaruma Suhailat ce ta yi shigar maza. Idan kin isa ki bayyana kanki na gani, kina zaton ni wawa ne har da ba zan iya shaida yanayin yaƙin ki ba, alhali na ga duk irin gumurzun da kika yi da sarki Sharan. Ko da shugaban dakarun su mame ya zo na a jawabinsa, sai jaruma Suhailat ta sa hannunta ta cire rawanin da ke kanta gami da gemun da ta saka a fuskarta ta yi wurgi da su. Kyakkyawar fuskarta ta bayyana ƙarara a fili. Ko da ganin ta sai shugaban dakarun ya bushe da mahaukaciyar dariya, dariyar mugunta. Ya dubi jaruma Suhailat ya ce, ya ke sarauniyar matan duniya, ki sani cewa ba turo mu domin mu kashe ki ba ko mu lalata wannan kyakkyawar jiki naki ba, wanda gaba ɗayan dinaran duniya ba zai iya sayansa ba. Ina mai shawartar ki da ki miƙa wuya a gare mu, mu kama ki salin alin mu kai ki ga shugabanmu don cika aikinmu. Idan kuma kin ƙi, to za mu yi amfani da hanyar da za ta fishe mu. Kafin shugaban dakarun ya gama rufe bakinsa, tuni jaruma Suhailat ta tare numfashinsa tana mai daka masa tsawa ta ce, ya kai wannan ƙaton banza, karen farautar azzalumai maza, ka sanar da ni wanda ya aiko ku, ku kama ni ku kai ni gare shi, ko yanzu nan ku zama abincin ungulaye. Ko da haka sai shugaban dakarun ya tuntsire mahaukaciyar dariya, sannan ya dubi sauran yaran nasa ya musu wata inkiya. Take su duka suka ɗauko wani siririn bututu mai kama da ƙaho suka hura, sai ga waɗansu irin allurai sun fito daga cikin bututun sun yi kan jaruma Suhailat za su tsitsire ta. Cikin baƙin zafin nama na gaban kwatance jaruma Suhailat ta daka tsalle sama ta yi amfani da takwabinta da garkuwarta ta karkaɗe alluran waɗanda adadinsu ya kai 2000. Ai kuwa sai ƙaiƙayi ya koma kan masheƙiya, ma'ana su alluran suka koma kan waɗanda suka huro su suka sassoke suka zube ƙasa suka kama barcin dole. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ci gaba wannan labari. Mu haɗu a cikin littafin Allon Sihiri kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum, nagode.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.